Assalamu alaikum, barka da shigowa wannan channel namu Boboma TV. Idan farkon shigowanka ne, ka samu ka danna mana subscribe, kuma ka samu ka danna mana alamar kararrawa. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo za mu sanar da kai. A yau za mu sanar da ku yanda zaka tura message guda 250 a lokaci guda. Bari mu shiga zuwa cikin bidiyon namu ku ga.
Da za ka yi partagen message har zuwa 250, saboda za a nuna maka yanzu yawanci wanda muke amfani da WhatsApp GB, za ka ga ka danna message za ka yi partagen, za a nuna maka iya adadin mutum biyar ne kaɗai za ka iya aika ma. Amma yanzu ku biyo mu cikin wannan, za mu nuna muku yadda za ka shiga ka yi partagen message har zuwa 250 message. Bari mu shiga WhatsApp kamar haka. Idan muka shiga WhatsApp kamar haka nan, kamar haka za a nuna maka nan ga, sai ka shiga nan ga launin layukan guda uku da kake gani, sai ka taɓa shi. Ka taɓa shi, za a nuna maka kamar haka, sai ka shiga layi na farko, GB setting kenan. Idan ka taɓa shi kamar haka, za a nuna maka kamar haka nan kenan. Sai ka zo ka shiga nan ga, sai ka zo ka shiga universal wannan. Wa alaikum. Kamar haka nan, sai ka shiga universal wannan, da yake anglais ne universal ko. Idan ka shiga nan kamar haka, sai ka ga setting a ƙasa, layi na ƙarshe kenan. Layi na ƙarshe a nan. Sai ka shiga nan. Idan ka taɓa shi, sai ka ja layi ka zo ƙasa nan ga. Idan ka ja layi ka zo ƙasa nan ga, za ka ga nan ga, sai ka buɗe nan. Nan. Da zaran da yake mu namu a buɗe yake, yanzu muka rufe shi. Yanzu haka nan idan ka zo nan sai ka buɗe shi. Ta nan ne zai baka daman cewa za ka ringa aika message har zuwa 250. Da can za ka ga kana so ka aika ma mutane message, amma za ka ga nuna maka iya adadin mutum biyar ne kaɗai za ka iya aika ma. Amma yanzu idan ka samu ka shiga nan ka buɗe nan, zai baka daman ka aika ma har zuwa mutane 250.
Ƙarshen bidiyon namu kenan, da fatan an yi ilmantu. Idan wannan bidiyon ya yi muku, ku samu ku danna mana like, kuma yanda za mu ci gaba da kawo muku sababbin bidiyoyi.